ما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicin kowa da komai. Bayan wannan, yan uwana musulmi, wannan huɗuba tamu ta yau tana magana ne akan muhimmancin sada zumunci da wajibcinsa. Karab kacab gaba ɗaya za mu yi magana ne akan sada zumunci da yadda Allah ya umarni a sada, kar a yanke zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah yana magana akan yanzu mutane za ku koma rayuwa irin ta jahiliya, ku rinka zubar da jini, kuna kashe junanku. Al'ummar da take rayuwa tana zubar da jini, al'ummar da take sace 'yar uwarta, al'ummar da take fashi da makami, addu'ar al'ummar da take ɗaukan bindiga da kunamanta ta harbi wani ko ta yanke wani, al'ummar da take faɗar daba da faɗar kalare da faɗar area boys, al'umma ce da take rayuwa fil jahiliyatil jahla, rayuwa ta jahiliya. Allah ya ce yanzu za ku koma irin wannan rayuwa, bayan wannan laifi kuma ku rinka yanke zumunci, ku daina sada zumunci. Wannan fahami ne ayar take yi akan masu wannan aiki. Shi yasa Allah ce ulaika alladhina la'anahumullah, masu irin wannan ɗabi'a, masu yaɗa fasadi da barna a bayan ƙasa, masu yanke zumunci, mutane ne da Allah ya la'ance su, ya tsine musu, wal iyadu billah. Allah ya mai da su bebaye, kurame, ba sa gani, ba sa ji. Ashe lalle yanke zumunci wani abu ne mummuna wanda yana da haɗari a rayuwa. Allah ya yi umarni da a gyara tsakanin mutane, a kyautata rayuwa, kuma a sada zumunci, kada a saba. Menene sada zumunci? Shine kyautatawa dangi, kyautatawa na kusa da kai a maganganu, kyautatawa na kusa da kai a ainihin ayyuka, sannan bayar da dukiyar da Allah ya baka, ka taimaki mabukaci, ka taimaki marashi, ka taimaki wanda baya da yanda zai yi, ciyar da shi abinci, ba shi ruwa ya sha, sama masa wurin zama, ba shi wurin ibada, inganta masa masallaci, yi masa abin alheri da zai ji daɗi ya yi maka addu'a. Duk wannan yana cikin sada zumunci. Akwai hakkin Allah akan sada zumunci, akwai kuma hakkin ɗan adam akan sada zumunci. Yan uwa, ku sada zumuncin da Ubangiji ya umarce ku da ku sada. Danginku na kusa da ku, abokanan zama ne wanda aka zauna zaman lafiya da juna, makota ne, lalle a sada zumunci, kada a yanke wannan zumunci, saboda yanke zumunci zambun ne azimun, zunubi ne mai girma, sannan kuma wani laifi ne wanda Allah baya so. Sada zumunci, yanke zumunci shi ke warware ko shi ke yanke kulli tsakanin wane da wane. In Allah ya haɗa wane da wane, in dai ba a sada zumunci to za a rabu. Rashin sada zumunci shi ke kawo jayayya da fitina tsakanin mutane. Allah kuma baya son haka, tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya sanya lada mai yawan gaske a wannan duniya kafin a je lahira ga wanda ainihin wato yake sada zumunci, yana taimakon na kusa da shi. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubadhir tabdhira. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah wanda kuke magiya da shi, da kuma ainihin ku ji tsoron zumunci, kada ku yanke zumunci. Ku daina kin gaida ƴan uwanku, ku daina kin gaida iyayenku, ku daina saboda kun samu abun duniya ko kun zo birni kun bar ƙauye. Abun bakin ciki, abun tausayi, mutumin da yake ba ƙauye ne, shi ɗan ƙauye ne asalinsa, ya shigo birni ya samu rufin asiri da wadata, amma ya manta uwarsa, ya manta ubansa, ya manta yayansa, ya manta ƙaninsa, ya manta ɗan uwansa, ya manta dangi, yana rayuwa irin ta bariki. Ka zo ka mutu babu ɗan uwanka akan gawarka, saboda ka bar ƴan uwanka, baka gaisawa da su, baka kiransu a waya, baka kai musu abin alheri, baka tunawa da su lokacin da suke cikin rashi. Kai kuma nan kana cikin wadata, kana cikin yalwa, saboda kana da babban gida, kana da babbar mota, kana da manya-manyan mata da ka tara ka ajiye, amma ka bar dangi da 'yan uwa, ba ka sada zumuncinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa kamar da Nana Aisha ta ruwaito cewa shi fa zumuncin nan yana rataye ne a al'arshin Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Yana cewa duk wanda ya sada ni, Allah ka sadar da shi da rahamarka. Ya Allah, duk wanda ya yanke ni, in ji zumunci, Allah ka yanke shi daga rahamarka. Wannan hadisi yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Hadisin Imam Bukhari ne. Ya ku yan uwana, ga abubuwan da ake sada zumunci da su. Ana sada zumunci ta hanyar ziyara. Ka je ka gaida dan uwanka, ba dan ka bashi wani abu ko ya baka wani abu ba, ka je dan Allah. In ka tafi da guzuri ka taimake shi, wannan kayi abu mai kyau. Sannan bibiyar halin mutum, ka ji ya dan adam, ka taimake shi akan abin da zaka iya masa, sada zumunci ne. Ɗaukan baƙo, taimaka masa, sada zumunci ne. Ɗauko na kusa da kai, danginka, ka matso da shi kusa, ka sama masa aiki, ka sama masa matsuguni, ka sama masa inuwa, shi ma sada zumunci ne. Jawo aboki kusa da kai, shi ma sada zumunci ne. Tarayya da mutane a cikin farin ciki, idan mutum alheri ya same shi, yan uwansa su je su taya shi murna, shi ma sada zumunci ne. Idan bakin ciki ya samu mutum, yan uwansa su taya shi bakin ciki, shi ma wannan sada zumunci ne. Addu'a ga wani dan uwanka da baya nan, shi ma sada zumunci ne. Sulhu tsakanin mutane biyu da suka bata, shi ma sada zumunci ne. Gaida marar lafiya, shi ma sada zumunci ne. Karba addu'a, karba kira ga dan uwanka ya gayyace ka walima, ya gayyace ka taro, ya gayyace ka wani abin arziki, ka amsa ka je, ko ka tura iyalinka, ko ka tura 'ya'yanka, wannan duk sada zumunci ne. Malam, da iyayenmu da kakanni, wallahi ɗaurin aure idan aka gayyaci mutum, idan bai zai iya zuwa ba, sai ya tura ɗansa ya ce, "Je ka wakilce ni," saboda baya son zumunci ya tabu. Yanzu ba ma zuwa. Idan wani abin alheri ya samu wani, ana masa murna, ana masa fatan alkhairi. In baka samu zuwa ba, sai ka ji ya ce, "Mata, ku shirya ku je gidan wani, ku je ku gaishe shi." Idan wani bai da lafiya, ban samu zuwa in gaishe shi ba, sai in tura 'ya'yana, ko ka tura 'ya'yanka, ko ka tura matanka. Yau wannan abu duk ya zube, mutane ba sa yi. Za ka yi mamaki, mutumin da kuke tare da shi yau da gobe, bala'i, masifa, tashin hankali ya same ka, amma ba zai iya maka jaje ba. La yastati an yuqaddima laka shay'an, ba zai iya gabatar maka da komai ba. Ko da ka ce wa mutum sannu, kai ko waya yau WhatsApp ɗin da ake kyauta, ka tura sako ka ce wani ina gaishe shi, ba na yi, ba ka yi. Gaisuwar sallah da ake zuwa gidajen yan uwa, yanzu ga babbar sallah tana zuwa, wallahi akwai wanda baya zuwa gidan kowa ba, ƴaƴansa ba sa zuwa, shi ma kuma ba a zuwa masa. Wallahi ka sani cewa kana cutar da kanka, kana illatar da kanka, ya kai dan uwana, ya kai yan uwana. Akwai laduba masu muhimmanci da shari'ar musulunci ta ce mana mu kula da su idan za mu sada zumunci. Daga ciki, idan mutane za su yanke zumunci, to akwai matsaloli da shari'a ta ce mu kula da su. Na farko dai, yanke zumunci yana kawo gaba ta har abada tsakanin mutane. Wani ya je gidan dan uwansa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi daga ƙauye yake, dan uwan kuma yana birni. Yana ajiye jakarsa, dan uwansa ya ce, "Wane, yaya ka zo min baka gaya min ba?" Wannan fa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wannan mutum yana da tafkeken gida, yana da manya-manyan motoci, yana da abinci, yana da, yana da, yana da, amma saboda ɗan uwansa, danginsa ya zo masa daga ƙauye, yana cewa, "Dan me yasa zaka zo gidana baka gaya mini ba?" Tambaya ta biyu, "Yaushe zaka tafi?" Ka san me ɗan uwan ya ce? Yace, "Yanzu zan tafi." Ya zo da 'yan jakarsa, ya zo da 'yan kajinsa, ya zo da kwai irin na mutanen ƙauye, ya zo da ɗan tsuntsiya da mata suka aiko shi, ya zo da ɗan ƙaramin yaronsa. Ya ce, "Kuma har ka taho da wani a wannan halin da ake ciki, ka ɗora mini nauyi?" Ya ce, "Yanzu zan tafi." Ya ce, "Kuma ina shaida ma, ni da kai har abada." Wallahi haka ya gaya masa. Ba ina goyon bayan abin da ɗan uwan ya yi ba, amma ina so in nuna maka rai aka ɓata masa. Ya ce, "In zo gidanka, na nemi taimakonka, na ka ban kuɗin mota, ka gayyace ni, zumunci ne ya kawo ni, tun da ba ka so, na bar gidanka, kuma har abada ba za ka sake gani na ba. Haka aka yi, bai sake koma masa ba. Ranar da ka mutu za ka gane da muhimmancin yan uwanka, ko da ko ba na jini ba ne. Ku kula da zumunci, kar ku yanke zumunci. Allah ne ya ce a kyautata, kada a yanke zumunci, ya ku yan uwana musulmi. Sannan kuma kullum mutum ya rinka tuna cewa idan aka maka mai kyau, kai ma kai mai kyau, wannan abu ne mai kyau. Ya ku yan uwana, ku sani cewa lallai yanke zumunci da kin sada zumunci abu ne da yake jawo la'anta, yana jawo tsinuwa daga Allah. Allah ya tsine mutum, Allah ya la'anci mutum, wal iyadu billah. Kuma Allah yana gaggauta uquba ga waɗanda suke yanke zumunci. Sannan kuma yanke zumunci mani'atun linuzulir rahma, yana hana saukar rahamar Ubangiji.
Mani'atun lidukhulil janna, kuma yana hana shiga aljanna, wal iyazu billah. Kuma yana ƙara bakin ciki, yana ƙara damuwa yayin da mutum ya zama a rayuwarsa baya sada zumunci. Ku sada zumunci, ya ku yan uwana musulmi. Kada ku yi wa junan ku rowa, kada ku yi wa junan ku bakin ciki. Ku taimaki yan uwanku, so yan uwanku. Wallahi mai son yan uwansa, mai taimaka musu, wannan shine dan gata, kuma shine zaka ga ko mutuwa yayi ana da na sani da ainihin wato wannan mutuwa tasa. Amma duk wanda baya sada zumunci, musamman wanda Allah ya rufa masa asiri, musamman wanda Allah ya bashi dama. Malam, yanzu kana iya sada zumunci da buhun shinkafa ɗaya. Baka da halin zuwa garin su, sayi buhun shinkafa ɗaya aika musu. Baka da ikon da za ka yi musu ziyara, aiki ya hana ka, sayi buhunan gero ka aika musu. Baka da kaza, karɓi akawun namba ɗin wane ka tura mai 2000, 3000. Matan aure, aika musu mai 5000, mai 2000. Duk ka sada zumunci, za a ta gaishe ka, ana maka addu'a. Sai a ce Alhaji bai zo ba amma sakonsa ya iso. Shikenan, ka sada zumunci. Amma mutane sun shigo birni, sun gina manya-manyan gidaje, sun auri jajayen mata, suna hawa motoci na alfahari, sun manta da danginsu, sun manta da yan uwansu, sun manta da danginsu, sun manta da yan uwansu, suna rayuwa kamar ba su da kowa. Allah ya rufa maka asiri, zaka tona kanka asiri? Ko ma'aikaci ne kai, ko ba a nan Najeriya kake ba, wajibi ne idan an samu hutu a kamfani, an samu hutu a ma'aikata, an samu hutu a kaza, buga kuɗin jirgi, tafi ka je ka gaida yan uwanka. Shine zaka samu albarka a rayuwa, shine Allah zai girmama ka, shine ainihin wato Allah zai mutunta ka. Malamai suka ce ayi albishir ga mai sada zumunci, zai samu kyakkyawan ƙarshe, husnul aqiba wa jamilul khatima. Duk wanda yake sada zumunci zai samu kyakkyawan cikawa da kuma ainihin wato aƙiba mai kyau. Wannan duk albarkacin sada zumunci ne. Ya ku yan uwana musulmi, kar ku jawo kanku sababin la'anta, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ulaika alladhina la ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar a cikin suratul Ra'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi: la yadkhulul jannata qati'u rahimin. Mai yanke zumunci baya shiga aljanna, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mai yanke zumunci baya shiga aljanna. Idan kana cikin su, ka shafa wa kanka ruwa, ka shiga uku, ka banu, in ji mata da faɗa. Ka sada zumunci tun baka mutu ba. Yau in ka mutu, a kabarinka ma kana so a kai maka ziyara. Yaya a duniya Allah ya hore maka baka iya tunawa da yan uwanka? Ya ku yan uwana musulmi, abinda zai ƙara faranta mana shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda yake sada zumunci yana samun ƙarin kwanaki da shekaru, rayuwarsa yana daɗewa a duniya sama da wanda baya sada zumunci. Abinda nake so in ce, sada zumunci yana sa ka daɗe a duniya. Bari in gaya muku wani abu da za ku yadda. Kun san cewa iyayenmu da kakanni na da sun fi mu daɗewa? Ka san da a unguwarku, a ƙauyenku, za ka iya duba tsoho a ce ma shekararsa 100? Ka san za ka samu mai 120? Ka san akwai mai shekara 90? Ka san Hajiya Goggo shekarar ta 130? Ka san Hajiya Dudu shekarar ta 90 da kaza? Ka san Hajiya kaza? To me yasa? Zumuncinsu yana kafarsu kullum. Wallahi akwai dattijan da duk juma'ar duniya wallahi sai ya tafiya kafa, ya yi ta zagayen unguwanni a garin nan, sai ya je ya gaida duk 'yan uwansa, kuma baya hawa abin hawa. Wannan tsohon ya daɗe. Wasu ka ce me yasa ya daɗe? Ai wai ya samu lafiyar kafa, kafar ta samu lafiya, bai mutu da ciwon kafa ba, saboda yana sada zumunci, kuma Allah ya daɗar da shi. Bai da kuɗin kashewa, amma kuma ya mutu mu'azzazal mukarrama. Da haka mai sada zumunci yana daɗewa. Abin da ake nufi, in baka gane ba, wataƙila idan Allah ya rubuta maka za ka yi shekara 45 a duniya, in kana sada zumunci ka iya shekara 50, ka iya shekara 60. Malamai suka ce kai, ko ba a ƙara maka yawan shekarun ba, za a ƙara maka albarka a cikin shekarunka. Kaga kana da shekara 40 ka yi aikin ɗan shekara 80. Kaga rayuwarka ta cika da alheri, saboda kana son alheri, kana gaida 'yan uwanka, kana gaisawa da su, baka gaba, baka kiyayya, baka bakin ciki. Yau a cikin mu akwai wanda baya magana da yayansa, akwai wanda baya magana da kaninsa, akwai wanda baya magana da babbansa, kai akwai wanda aka ce mu wallahi baya magana da ubansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.